Amma abin da yasa suke inkarin haka, rashin fahimtar hikimar da manzo Allah ne faɗa cewa wanda ya ridde ba addini a kashe shi. To kaga ma wanda zai inkarin haka ma bai fahimci Qur'ani ba. Domin idan ka koma cikin Qur'ani, menene ma dalilin da yasa manzo Allah ya faɗa haka? Domin kowane magana da annabi zai, akwai dalilin da yasa annabi ya faɗe ta. Kowane aya in ta sauka akwai sababin nuzulin saukanta. To idan ka koma cikin Qur'ani, zaka ji Allah yana cewa iz qala ta'ifatun min ahli alkitabi. Zaka samu wasu mutane daga cikin Ahlul kitabi suna faɗa wa ƴan uwansu, aminu billazi unzila ala allazina amanu wakfuru, aminu billazi unzila ala allazina amanu wajhan nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Yahudawa da Nasara a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke faɗa wa ƴan uwansu, ku je ku shiga cikin sahabban manzon Allah, ku je ku ce kun yi imani da manzon Allah, ku ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, amma da yamma ku ce kun fita. Saboda mu yaƙi kwakwalen wasu masu raunin imani a cikinsu don su ma su biyo mu mu fice, domin kuwa idan sun ga ana shiga addinin ana ta fita, kowa ma zai fito. Hikimar da yasa suka ce bari mu zo mu ce mu yi imani, da yamma sai mu ce mun bar musuluncin saboda mun gane ba daidai ba ne addinin. Kaga a nan idan muka fita, masu raunin ƙwaƙwalwa daga cikin musulmi za mu yi diverting ɗin tunaninsu, mu yaƙi tunaninsu, su ma su fara shakku game da addinin, hakan ya sa su ma su fici. Amma sun yi haka ba wai dan ba su gane addinin gaskiya ba ne, sun gane gaskiya ne, amma so suke su ribaci kwakwalen mutane sannan su mai da addinin abin wasa, yau su musulunta gobe su fita. To sai musulunci ya ce to daga yanzu an sa doka dan a hana wasa da addini, duk wanda ya yadda ya shigo to in ya fita kisa ne. Dan a daƙile wa'innan mutanen Yahudawa da Nasaran da za su zo su ce sun shiga addini su mai da addini abin wasa, domin ba a wasa da addinin Allah. To in ka ɗauko ayan kuma da Allah ya ce la ikraha fid dini cikin suratul baqara, babu tilasti a addini, to wannan tilastin shine kafin ka shigo ne, ba wanda zai tilasta ka shigo. Amma bayan ka shigo kuma to ya nufin kayi saranda, ba ka da ta cewa, ba ka da ra'ayi sai abin da musulunci ya tsara maka. Amma kafin ka shiga, wa ya tilasta maka? Yasa duk wanda ya zo ya ce zai musulunta a yau, sai mu ce mishi na farko, akwai wanda ya tilasta maka? Idan ya ce eh, sai mu ce to ba a shiga addini da tilasci. Ana so ka shiga addini da wa? Bisa ra'ayinka da cancantan ka ci kaga cewa ya ka yarda. Yasa da manzo Allah ya zo garin Madina, ai ya zo ya tadda Yahudawan Bani Nadir da Banu Quraiza. Yana zuwa sai ce ku musulunta. Sai suka ce ba za su musulunta ba. To sai annabi ya ce ku zo mu zauna mu yi sulhu. Madina dai ta dawo hannunmu, muke da iko da Madina yanzu, amma ba za mu kore ku ba, mun yadda za ku yi addinin ku na Yahudanci, amma da sharaɗin ba za ku yaƙe mu ba, ba za mu yaƙe ku ba, ba za kuma ku haɗa kai da wanda za su yaƙe mu ba. Haka aka yi wannan sulhu tsakanin manzala. Kaga idan da a ce tilasci musulunci yake dan a shigo addini, to da asad da manzan Allah ya je garin Madina da zai tilastawa Yahudawan Bani Nadir da Banu Qurayza cewa lalle ko dai su shiga addininsa ko kuma su bar garin Madina. Bai kore su ba, ya bar su, aka ƙulla wannan alƙawari tsakanin shi da wa'innan Yahudawa. Abin kuma da ya zo ya faru bayan haka shine bayan an ƙulla alƙawarin sai suka warware alƙawarin. A yaushe ne suka warware wannan alƙawarin? Domin wani zai iya ce maka ai annabi daga baya ya zo ya yaƙe su, ƙwarai ya yaƙe su, amma bai yaƙe su ba sai da suka warware alƙawarin da suka kulla da annabi a yaƙin Ahzab. Saboda a wannan lokacin ne suka warware alƙawarin, Suka koma suka haɗa kai da mushrikan Makka da duk wasu kafirai cewa a yaƙi manzon Allah. To shine bayan an ji an gwabza yaƙin Ahzab an dawo, har annabi ya cire kaya ya aje makami, sai ga mala'ika Jibril daga sama ya zo ya samu manzon Allah. Sai ya ce masa, har kun gama yaƙi ne? Sai ya ce annabi ya ce eh, annabi ya ce eh, mun gama yaƙi. Sai mala'ika Jibril ya ce masa, to ai akwai saura. Sai ya ce, me yayi sauran? Sai annabi mala'ika Jibril ya ce akwai sauran yaƙi, shine ku tafi Banin Nadir, domin sun saba alƙawari. Wa'innan Yahudawan da kuka kulla alƙawari da su, to Allah ya aiko da daga sama in gaya maka lalle kar ku aje makamanku sai kun tabbata kun je kun fitar da su daga garin Madina, domin alƙawarin da kuka yi da su daga farko sun saba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira sahabbansa ya ce la ala la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza. Kar ɗayanku yayi sallar la'asar in ba a Bani Quraiza ba. Ku tabbatar kun shiga wannan gari. An bayyanta? Ku tabbatar ku kun shiga ina wannan gari. To shine fa abin da ya faru. Ya faru. Ka karanta suratul Hashri, labarin Allah ya kawo shi. Huwa allazi akhraja allazina kafaru min diyarihim li awwal al-hashr. Ma zanantum an yakhruju wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah. Fa atahum Allah min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba. Yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin. Allah ya ce fa'tabiru ya ulul absar. Ya ce huwa allazi akhraja allazina kafaru min diyarihim. Allah shi ya fitar da kafirai daga gidajensu na Bani Nadir da Bani Quraiza. Li awwalil hashr, a farkon tashi. Malam tafsiri suka ce a farkon tashi shine a wannan lokaci kafin kuma tashi na biyu da Annabi ya ce kar a yadda a sake barin Yahudu da Nasara a Jaziratul Arab gaba ɗaya. Annabi ya ce ku fitar da Yahudu da Nasara a Jaziratul Arab saboda ba za a yi addini biyu a Jaziratul Arab ba, musulunci kadai za a yi. To li awwalil hashr yawmul Ahzab aka fitar da su, yukhribuna ba zanantum an yakhruju. Allah ya ce ba ku taɓa tsammanin mutanen nan za su fita daga Madina ba. Ku musulmi ku taɓa tsammanin akwai ran da Allah zai kawo ranar da za a fitar da mutanen nan daga garin Madina ba, saboda sun yi shekaru a wajen, sun jima. Sannan duk wani tanaji da suka yi dan su ki fita daga garin sun yi. Wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah. Sun yi tsammani defense da suka sa ma kansu, da suka tanadar wa kansu, da tanaji da suka yi, sun zata zai hana su, zai hana Allah fitar da su. Allah ya ce daga ƙarshe yukhribuna buyutahum bi aidihim, sai gashi suna rushe gidajensu da hannayensu, wa aidil mu'minin, da hannayen mu'mini. Fa atabiru ya ulil absar. So kaga a nan wa ya fara tsakanin Yahudu da Annabi? Su suka fara, dan an yi alƙawari da su, sun saba. To wani in yana so ya yi da batin tunanin ka sai ce ai annabin ma da aka yi alƙawari daga baya zo ya yake su. Kaga kenan a asali a addini ba a mutum tilas ya shigo addini, amma idan ka shigo fa, to idan za ka fita sai a ce to kisa ne, saboda kasantuwar me ba za ka maida mana addini abin wasa ba. A nan Abuja ba haka ake ba yanzu. Mutum zai zo ya musulunta ana masallacin can, an jima ya sake je wancan masallacin Juma'a ya musulunta, can wata satin ba ka gan shi a wani masallaci ya sake musulunta. Ba haka suke mana wasa da addini ba. Yanzu idan akwai wata uquba da aka tanada za a yi haka, duk wanda ya san an kama shi akwai uquba mai tsanani, kuma galibin su wasu ba musulmi ne, zai zo masallacin ne ya ce ya musulunta, tunda sun san cewa idan mutum ya musulunta ana mashi goma na arziki, ya sake zuwa wani masallaci ya zai sake musulunta. Haka fa muka taba yi fa a masallacin muna zaune zai wani zai musulunta. To sun san su sun ɗauka irin yadda mu muke addini, dan wancan cocin ba zai zo wannan cocin ba. So a gida saka ne, in kana wancan cocin to ba za ka zo. To mu kuma wanda yake sallah wannan masallacin za ka yi ganin shi a masallacin Bega, ko ganin shi a wani masallaci can Central Mosque ko Annur, zagayawa muke. Da haka wanda ka zo ka musulunta nan ka tafi can, wanda ya sallah nan zai ganka wancan sati mai zuwa zai ganka. To haka aka yi zo musulunta ya ce shi ya musulunta, muka aka kabbara, an samu sabon shiga musulunci.
Ana idarwa sallah sai mutane wajen biyar suka same mu. Wannan ba ya musulunta a masallacin yayin wancan satin. Kuma shi ne. To yanzu ya aka suke so su bai da addini abin wasa? Kaga shi yasa hikimar da yasa musulunci ya tanaji wannan ka'ida na duk wanda ya musulunci ya ce zai fita. Annabi ya ce man baddala dinahu faqtuluhu. In ka ce musulunci na salwantar da rayuka, zai mace Isra'ila nawa ta kashe? Isra'ila nawa ta kashe? Hitler nawa ya kashe? Hitler Yahudawa nawa ya kashe? Isra'ila musulmai nawa ta kashe? Akwai wata 7 ta kashe musulmai wajen 40,000. Shi yanzu wannan ba salwantar da rayuka kuma a kan rashin dalili, kuma a 40,000 nan dubu wajen 30 yara ne da mata. Idan ka ce ana kisa, musulunci addinin kisa ne, to kawo mana a tarihi irin wannan tarihin da musulmai suka je suka farma ƙasa suka kashe mata da yara. Babu ko ɗaya duk a tarihin musulunci, babu ko ɗaya. Kaga dai tabbatar maka addini na Islam addini ne wanda yake da tsari da rahama da jin kai. Nan fa mutum ɗaya ne ba aka ce in ya fita musulunci a kashe shi. Menene hukuncin wanda ya ba da sirrin Amerika ya je leƙen asiri? Menene hukuncin shi a Amerika? Dan Amerika ya ba da sirrin ƙasarsa, me hukuncin shi? Ba kisa ba ne? Me hukuncin wanda ya yi yunƙurin juyin mulki a Najeriya? Ok, to shi wannan ya halatta, shi musulunci ne bai halatta ya kare muradinsa ba. Su sun halatta su kare muradinsu, shi musulunci ne bai halatta ya kare muradinsa ta hanyar kisa. Wani sai zo ya ce maka dan me musulunci zai haka? To gashi a Amerika za a kashe mutum da ya ba da wa sirrin kasarsa. Wannan sirri ne fa kawai fa. To mu a musulunci dan ka ba da sirrin musulunci bai sa a kashe ka, bai sa a kashe ka. Wanda ya yi yunkurin juyin mulki a Najeriya kisa ne. Duk kun yadda na'am ya halatta a kashe. Nan musulunci zai kare muradinsa, sai ka ce a ba inda manzo Allah ya haka, ba inda Qur'ani ya ce ya haka. To gashi na kama aya. Wa iz qala ta'ifatun min ahli alkitabi aminu billazi unzila ala allazina amanu wajha an-nahari wakfuru me akhirahu la'allahum yarji'un. Ga mana akan wata sauka, akan Yahudawa ta sauka, dan sun shiga addini da yamma su fita, saboda su da batin tunanin mutane. Nan yayi haka ne dan ya kiyaye mutuncin muradin addini, dan kar a maida addini abin wasa. Wannan fa ita ce hikimar.